إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أقول قولي هذا وأستغفر الله العلي العظيم الجليل الكريم لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode wa Allah, muna ƙara neman gudunmawarsa da agajinsa da taimakonsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya tsare mu daga sharrorin kawunanmu da miyagun ayyukanmu. Wanda Allah ya shiryar da shi ya ɗora shi kan tafarki madaidaici shine cikakken shiryayye, Allah ka shirye mu. Wanda ya ɓata kuma ba mai shiryar da shi. Tsira da amincin Allah da alherin Allah da albarkar Allah su tabbata ga manzon Allah tare da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da kuma waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu albarka, ya ku waɗannan zukata masu daraja, hakika rayuwar matasa rayuwa ce wacce take da tarihi, rayuwa ce wacce take da ta faɗa abin faɗa a kanta dangane da irin kalar rayuwar da ya kamata su ɗauko da irin ya kamata abin da ya kamata su aiwatar a cikin al'amarin rayuwarsu. Matasa su ne ƙashin bayan al'umma. Idan suka gyaru, dukkanin jama'a sun gyaru gaba ɗaya. Idan sun ɓaci kuma, gaba ɗaya jama'a sun tarwatse, sun lalace. Duk umarnin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi a cikin Alƙur'ani mai girma, a karan farko ana karkatar da shi ne zuwa ga matasa, domin su ne wanda in sun karɓi wannan umarni ba sa wasa wajen zartar da shi. Idan suka ɗauki wannan lamari wajen aiwatar da shi, la ya khafu na laumata la'im, ba sa tsoron zargin mai zargi wajen aiwatar da abin da za su aiwatar. A da da yanzu, duk lokacin da kaga al'umma ta gyaru, to za ka ga cewa matasanta ne suka tsaya tsayin daka wajen shekaru da Allah ya yi musu da kuma dagewa da Allah ya yi musu. In ka ɗauko tun daga zamanin annabawa har zuwa kan zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, za ka ga matasa ne suka cicciɓo wannan addini da wannan tarbiyya da wannan tsari suka kawo shi a wannan yanayi da yanzu muke ganinsa. Wannan abin Turawa suka hanga, suka kalla, suka leƙa, suka gane in dai suka bar matasa cikin taitayinsu da hankalinsu, to lalle wannan al'umma dole ta tsaya kan tsari, ba za a bar kowa ya abin da ya ga dama ba. Amma yayin da suka shashantar da su, suka wofantar da su, suka kai su suka baro su, to za su samu dama wajen aiwatar da duk abin da suke so, wajen cin mutuncin addini da zartar da al'amura na zalunci da ƙeta da mugunta a duniya. Kuma wannan nasarar, idan ma ba mu ce sun same ta 100% ba, to lalle sun samu kaso mai tsoka a cikinta. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana a cikin Alƙur'ani dangane da ƙissar ainihin wato Annabi Ibrahim, lokacin da kafirai suka zo suka ga ana daddatsa gumakansu, sai suka ce: "Man fa'ala hadha bi alihatina? Waye ne ya aikata wannan ga allolinmu? Innahu lamina zalimin. Lalle wannan ba ƙaramin mugu ba ne. Ya rasa waɗanda zai sassara sai alloli? Kai, lalle wannan mugu ne." Wanda suka ji lokacin da Annabi Ibrahim ya daddatsa gumakan, sai suka ce: "Sami'ina fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim." Mun ji wani matashi. Ba su ce mun ji wani dattijo ko mun ji wani tsoho ba, ba su ce mun ji wani mutum ba, sai suka ambace shi da tsara shekarun shi, saboda su nuna cewa aikin da ya yi in ba irinsa ba, ba mai wannan aikin. Sami'ina fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim.
Mun ji wani matashi yana yawan ambatan gumakan nan da mummunar magana, sunansa Ibrahim. Qalu fa'atu bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhadu. Suka ce to ku zo da shi ya zo a yi jawabi, a tambaye shi shine dan jama'a su shaida shine kafin mu yanke masa hukunci. Qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Suka ce kai ne ka zazzaɓa wannan allolin namu ya kai Ibrahim? Qala bal fa'alahu kabiruhum hadha fas'aluhum in kanu yantiquna. Sai ce a'a, ga babban su shi ya daddatsa su, amma in kuna da hankali suna magana sai ba ku amsa, ku tambaye su shi ya daddatsa su. In ba matashi ba, ba mai kaifin nazari da basira da zai irin wannan magana. Idan kwakwalwar mutum ta dama a daskare, ya zamanto baya ainihin wato harba tunaninsa nesa, bai sanya zai da waɗannan mutanen ba. Amma Annabi Ibrahim dan ya nuna musu su ba su san me suke ba, sai ya ce babban su ne ya aikata, amma ku tambaye su in suna magana ai za su ba ku amsar wanda ya daddatsa su. Sai suka ce to ai ba sa magana, ba abin da suke faɗa. Sai ya ce yanzu za ku dinga bautawa abin da baya magana, baya amfanar da ku, baya cutar da ku. Uffin lakum walima ta'buduna min dunillahi afala ta'qiluna. Yace tir da ku, Allah wadaranku. Ba matashi ba, ba mai faɗin wannan kalmar. Tir da ku, Allah wadaranku. Ba ku da hankali ne za ku zo kuna bautawa wanda baya iya ma furuci da baki, ballantana ya amfanar ko ya cutar? Wannan shine matashi, kamar yadda Allah ya kissanta mana. Idan ka ɗauko tarihin Ashabul Kahfi, za ka ga abin da ya faru da su kenan. Allah ya ce idh awal fityatu ilal kahfi, lokacin da waɗannan matasa, alfityatu, lokacin da waɗannan matasa suka taro zuwa ga kogo, idh awal fityatu ilal kahfi faqalu rabbana hab lana min ladunka rahama wa hayyi lana min amrina rashada. Sai suka ce ya Ubangiji, muna roƙonka shiriya daga gurinka, muna roƙonka baiwa ta dacewa da yin abin da ya kamata. Allah ka sa mana shiriya a cikin lamarinmu. Abin da ya faru kenan, guduwa suka yi suka bar wani mugun sarki da ya da'awar Allanta, suka miƙe a gabansa, iz qamu faqalu rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'uwa min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata. Suka miƙe gaban wannan sarki suka ce billahi allazi la ilaha illa huwa, ba za mu yi da'awar allantaka ga kowa ba in ba ga Allah da ya halicce mu ba, wanda ya halicci sammai da ƙasai, wanda ya halicci waɗannan abubuwan da ba wanda ya isa ya kage su in ba shi ba. Rabbuna rabbus samawati wal ard lan nad'uwa min dunihi ilahan, ba za mu taɓa yin da'awar allantaka ga wani ƙato, wani gardi ba in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Laqad qulna idan shatata, in muka yi haka mun sharo wa kanmu wukar da za ta yanka mu gaba ɗaya, mun fallo wa kanmu takwabin da zai daddatsa mu, mun ɓaro wa kanmu magana da za ta danna mu a wuta. Don haka ba za mu tabbatar da allantaka ba in ba gare shi ba subhanahu wata'ala. Wannan shine dalilin rikicewar garin, aka yi kaca-kaca gaba ɗaya, shine suka gudu suka koma cikin wannan ainihin wato kogo, suka share shekara da shekaru. Allah ya saka musu wani baccin da bai taɓa sa wani ɗan adam irin wannan baccin ba a duniya gaba ɗaya. Tsabar yadda Allah ya nuna baiwa akan waɗannan mutane, lokacin da suka farka daga baccin, shekaru suka yi masu yawa, shekaru suka yi masu yawa, wanda malamai sun yi ta saɓani ma akan yawan shekarun. Daga ƙarshe dai Allah Maɗaukakin sarki ya ce Allahu a'lamu bima labith, Allah shi ne ya san shekara nawa suka zauna a gurin. Ba irin saɓanin da ba a yi ba. An yi magana akan adadinsu, wasu sun ce bakwai ne, karansu na takwas, wasu sun ce kaza ne, karansu na kaza, duk ba abin da ba a faɗa ba. Allah ya ce ni na san komai a kansu, ba abin da kuka sani a kansu. Da suka farka daga bacci sai suka ɗauka jiya da daddare suka kwanta, yanzu gari ya waye, dan ba wani abu da ya canja a jikinsu. Daga ƙarshe a yadda aka yi suka gane cewa fa ashe maganar ba ƙarama ba ce, gari suka turo ɗaya daga cikinsu akan ya zo ya saya musu abinci. Da ya fito daga kogon sai ya ga garin ya zama birni, da ƙauyuka ne da bukkoki da komai, amma me ya faru? Sai ga gari ya zama birni malam, ya zama gine-gine, benaye. Suka ga kalar tituna, famfuna, komai, ga wutan ne, duk komai ya canja. Suka gane ashe fa shekarun da suka yi fa a kwance a gurin nan ba ƙananan shekaru ba ne. Me ya faru? Saboda Allah ya nuna mana darajar matasa su tsaya akan addinin Allah. Annabi Yahaya Allah Maɗaukakin sarki ya ambace shi ya ce, ya Yahaya khudhul kitaba bi quwwa. Ya kai Yahaya, riƙi littafi da ƙarfi. Ka riƙe addinin Allah riƙan ko addini ko kafar katako. Sai Allah ya ce wa atainahul hukuma sabiyya. Mun ba shi hukunci, mun ba shi annabta tun yana matashi ɗan ƙarami. Duk dan Allah ya nuna mana rayuwar matashi rayuwa ce ingantacciya wacce ake buƙatar ya mai da hankali ya yi abin da zai amfane shi duniyarsa da lahirarsa. Idan ka ba Alƙur'ani duka za ka samu ire-iren waɗannan maganganun Allah yana yin su ne da matasa. Idan ka tawo tarihin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, sai ka ji an ce Abu Huraira ya yi musulunci, ya yi imani da Annabi Muhammad yana ɗan shekara 25. Sai ka ji Sayyidina Umar ya yi imani da manzan Allah yana ɗan shekara kaza. Sai ka ji duk gaba ɗaya waɗanda suka kewaye Annabi Muhammadu, za ka ji cewa matasa ne. Sayyidina Ali, jama'a, Sayyidina Ali malamai suka ce shine farkon matashin da ya fara imani da Annabi Muhammad. Duka idan ka taso za ka ji haka. Duk wasu al'umma da kaga sun ci gaba, za ka ga matasanta suka horar, suka yi abin da ya kamata, sannan wannan al'umma ta bunƙasa. Amma mu yau a wannan ƙasa an wayi gari jama'a, matasanmu sun zama abin da suka zama, sun zama lalata mogal, sun zama wasu irin mutanen da kowa tsoronsu yake ji. Idan ka je ka samu masu shaye-shaye, za ka samu matasa ne. In ka je ka samu 'yan caca, za ka samu matasa ne. Idan ka samu kidnappers, za ka samu duka matasa ne. Ka samu ɓarayin agwagi da kaji a anguwa da masu haurawa suna ɗeba wayoyin jama'a, za ka samu matasa ne, babu dattawa a cikinsu. Don Allah, don Allah, mutumin da yana ɗan shekara 30 yana haura gidan mutane yana satar waya, me kake tsammani idan ya zama ɗan shekara 60 ko 70 nan gaba a rayuwar shi? Mutumin da ya taso ba shi da aiki, yana shekara 25 sai lido da tata, me kake tsammani idan ya shekara 40, 50 a rayuwar shi? Mutumin da ya taso yana shekara 30, 28, ba shi da aiki sai shan barasa da busa hayaki, ba shi da aiki sai wannan, me kake tsammani yau idan aka ce ya kai shekara 45, ya kai shekara 50, 55, 60 a rayuwar shi? Yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai ka ji nan da nan duk abin da zai lalata matasa, sai ka ji Annabi Muhammadu yana jan hankalin zuwa gare shi. Sai ta ya ma'ashara shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. Saboda kare matasa daga zina, Annabi ya ce ya ku matasa shabab, manzan Allah bai kira ajuz, wato dattawa ko da idan aka bar su kara zube babu protection, ba abin da zai kare su daga afkawa matan banza, da wahala ba su afkawa matan mutane ba. Da haka ya ce ya ma'asharar shabab, man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj. A wani guri zaka ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya ce almu'minul qawi khairun min almu'min ad-da'if. Kakkarfan matashi musulmi mumini, mutum mai kwanji da wanji, Annabi Muhammadu ya ce ya fi alheri a gurin Allah, khairun wa ahabba ila Allah min almu'min ad-da'if, sama da musulmin da yake da rauni, ya tsufa, ba shi da ƙarfi, baya iya kazar-kazar, baya shiga da fita wajen yadda zai inganta rayuwar shi. Amma sai Annabi ya ce wa fi kullin khair, a cikin kowannen su akwai alheri. Sai ya ce fahris ala ma yanfa'uka, kai matashi ka dage, ka tsaya tsayin daka, ka yi abin da zai amfanar da kai a rayuwarka da addininka, kada ka yi wasa da matsayinka na matashi, in ji Annabi Muhammad. Fahris ala ma yanfa'u wala ta'jaz, kar ka gajiya, in ji manzon Allah. Wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza la kana al-amru kaza. Annabi Muhammad ya ce idan wani abu ya same ka cikin kazar kazar ɗinka, kada ka ce da na aikata kaza da abin ya zama kaza. Sai ya ce fa inna law taftahu amala shaytan, domin law da kake ganinta tana daga cikin abin da take buɗe ƙofar shaiɗan, ƙofa da ayyukan shaiɗan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hori matasa da neman na kansu, ya hori matasa da neman ilimi, ya hori matasa da inganta rayuwarsu da kuma taimakawa addininsu. Amma yau idan ka zo kaga taron matasa, maimakon kaga taro na alheri, maimakon kaga taro na san barka, amma sai ga taro ne na banza, na hayaniya.
Yanzu dai ka duba harkar shaye-shaye yadda yau ta zama ruwan dare, matasa mazansu da matan sun koma 'yan shaye-shaye. Kuma idan ka zamanto addicted akan shaye-shaye, idan ka ana shaye-shaye ya zamanto maka ɗabi'a, wallahi tallahi da wahala ka iya denawa, ko kana so ka tuba, wallahi da wahala. Jama'a, saboda wahalar shaye-shaye da bala'inta, Allah da ya tashi haramta giya sanda ya bi matakai ɗai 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 guda huɗu kafin ya haramta ta. Saboda Allah ya lura cewa matasa a wancan zamunna sun riga da sun gama narkewa a cikin barasa da kwalewa, sai ya ga idan ya hana su rana ɗaya, ya ce kuma in suka ƙara yi zai danna su a wuta, to ƙarshenta kowa ma danna shi a wuta za a yi, ba za su iya bari ba. Don haka Allah san da ya bi matakai na shagube da matakai na gargaɗi da matakai na nuna cewa ba amfani a cikin abun, sannan daga ƙarshe Allah ya ce na haramta shi. Allah da farko ya ce wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Daga cikin 'ya'yan inabi da dabino kuna riƙar abun maye a cikinsa, kuma kuna riƙar wani arziki mai kyau a cikinsa. Malamai suka ce Allah ya yi shagube ne a nan. Kaga arziki sai aka ce rizqan hasanan, amma maye sai ba a ce sakaran hasanan ba, sai aka ce tattakhiduna minhu sakaran, sai aka ce wa rizqan hasanan. Malaman tafsiri suka ce a nan Allah bai haramta giya ba, amma ya yi mata shagube, ya daka mata bulala, ya kwala mata guduma da yake nuna cewa akwai matsala a cikinta. Mataki na biyu, Allah ya ce yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna tambayar ka dangane da giya da tata. Allah ya ce qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nasi, sai ya ce wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Suna tambayar ka dangane da giya da tata. Yau ku duba jama'a, da zaka samu karti ne malam a gindin bishiya sun shimfiɗa tabarma suna lido da tata, amma yanzu wai matasa ne ake downloading musu application na tata akan wayoyinsu, na tata akan wayoyinsu. Kaga matasa mutum biyar, shida, bakwai sun yi group, an yi downloading wannan application. Waɗannan turawan da kuke gani da suka danno muku abubuwa a waɗannan wayoyi, wallahi summa tallahi ba su da ƙoƙari illa su ga sun lalace. Waddu law takfuruna kama kafaru wa takununa sawa'a fatakununa sawa'a. Sun yi fatan ku kafircewa Allah kamar yadda suka kafirce, ku zama ɗaya a gurin Allah, yadda Allah zai ƙona su kuma ya ƙona ku. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce suna tambayar ka dangane da giya da caca. Allah ya ce qul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u linnas. Ka ce musu akwai zunubi mai girma a ciki, amma akwai ɗan amfani ga mutane. Kaga ismun sai aka ce kabirun, manafi'u kuma sai aka kawo shi da siga ta tasgiri, ɗan amfani kaɗan, sai aka kambama zunubin, aka kaskantar da amfanin. Sai Allah ya ce wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. In baka gane abin da muka faɗa a farkon ayar ba, to bari mu ƙara fito ma da shi ƙarar, in ji Allah ya ce zunubin da ke cikin su ya fi girma sama da amfanin cikin su. Kaga wannan duk mai hankali ya kamata ya ta to abin da zunubinsa ya fi girma akan amfani, me amfanin aikata shi? Amma duka matakai ne na rarrashi, ana jan hankalinsu su bari. Allah bai tsaya a nan ba, sai ya ce to kowa ya sha, amma ya haramta ta a lokacin sallah. Ya ayyuhal ladhina amanu, mataki na uku kenan, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Ya ku masu imani, kar ku kusanci maye a lokacin sallah har sai kun watsake, kun tabbatar me kuke aikatawa, sannan ku shiga sallah. Don haka idan mutum ya shata bayan asuba zuwa azahar ta sake shi, sai yayi salloli. In yayi salloli azahar, la'asar, magariba, isha, in ya share sha sai ya kwanta yayi mankas, sai ta sake shi da asuba, sannan ya tashi ya tafi masallaci. Haka ake ta yi. Kuma dalilin saukar wannan shine Sayyidina Ali ne ya gayyaci wasu sahabbai cin abinci gidan shi. A lokacin ba a haramta shan giya ba, ba a haramta maye ba. Daga cikin abin da ya kawo musu hadda giya. Suka ci abinci, suka sha giya, suka yi ɗif, suka yi mangal jama'a. Sai aka ce to a yi sallar magariba. Sai na Ali sai wuce gaba, shine liman, shine wani mai masaukin baki. Sai ya zo yana karanta qul huwallahu ahad ko qul ya ayyuhal kafirun, a abudu ma ta'buduna wa antum abiduna ma a'budu, Wa ana abidun ma. Jama'a, haka ayan nan take? Ba haka ayan nan take ba, amma ya daku ne jama'a, shi yasa ya bugu ne. To shine Allah da ya ga wannan barna sai ya ce to za a sha giya, eh a sha, amma kar a sha ta a lokacin me? Lokacin sallah. Sai Allah ya haramta ta a wannan lokaci. Da haka kowa sai ya haƙura. Lokacin da waɗannan ayoyi suka sauka, sai na Umar duk ayar da ta zo sai ya ce Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiya. Ya Allah, kai mana bayani dangane da giya, bayanin da zai warkar da mu. Har yanzu mun kasa gane me kake so ka kai mu zuwa gare shi ya Allah. Ka ce wa min thamaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana. Ka ce yas'alunaka 'anil khamri wal maisir qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin nas wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Ka ce ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma ta. Allah, ba mu gane ba. Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan. Ka ji Umar dan Khattabi, cikakkun sahabban Annabi Muhammad, ya ce Allah, akwai inda kake so ka je, dan Allah, Allah ka iso da mu gurin mu gane me kake buƙata. Daga nan sai Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan fajtanibuhu. Yace ya kuma su imani, giya da tata da kibau na neman sa'a da kaza da kaza kazanta ne daga cikin ayyukan shaidan, duk watsar da su idan kuna so ku rabauta. Daga ranar wallahi Umar ya ce haka na ga sahabban Annabi Muhammadu suna fito da tulunan giya daga cikin gidajensu, suna ɗagawa suna narka shi da ƙasa. Domin a can ƙarshen ayar Allah Maɗaukakin sarki ya ce inna ma yuridu shaytanu an yuqa bainakum al-adawatu wal baghdha'u fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillahi wa anis salati fa hal antum muntahuna. Shaidan yana nufi ne cikin giya da caca da kaza ya dinga haɗa gaba tsakaninku, ya tare ku daga ambatan Allah. Za ku bari ko ba za ku bari ba? Sahabbai suka dinga ɗaukar tulun giya suna narka shi da ƙasa suna cewa inta haina, inta haina ya rab, mun bari wallahi ya Allah. Daga yau ɗin nan da ka ji wannan nasihar, ya kai matashi, ka ji tsoron Allah, ka watsar da shaye-shaye, ka watsar da maye, ka watsar da cin kashin kadangare, ka wance kalar da shan sholi, kai wance kali da shinshina shadda. Kai Allah wadaran naka ya lalace. Shadda jama'a, la ilaha illallah. Shadda jama'a, wai mutum yana so ya bugu ya je ya buɗe murfin shadda ya danna kansa a ciki ta yi minti 30, kaga idansa yana wurja wurja kamar an jijjiga bera a buta jama'a. Wai shi kawai dole sai tunda ba shi da kuɗin saya, ba shi da kuɗin kaza, to ai ga na kyauta. A'udhu billahi min hadhihi kyauta. Allah wadaran wannan kyauta wallahi. Saboda haka wallahi jama'a, waɗannan abubuwan su suka lalata matasanmu, suka mai da su abin da suka zama. Kamar yadda na ji Malam Musa Alhinawi yana magana a ƙarshe-ƙarshe akan munanan abokai, suna daga cikin abin da ya jawo wasu da yawa. Wallahi wani zaka samu ya tashi mutumin arziki, domin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kullu mauludin yuladu alal fitrati. Duk wani ɗa da ka gani musulmi, musulmin kirki, Allah ya halicce shi. Amma fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi, har zuwa ƙarshen hadisi. Ko kuma ya zama abokan banza, abokan banza. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu kiyaye rayuwarmu, mu inganta ta ta hanyar addini da sanin ya kamata. Allah ya datar da mu. Daga ƙarshe, ya ku ƴan uwa musulmi, akwai raɗe-raɗe da suke fitowa cewa gwamnatin tarayya tana shirye-shiryen ƙara kuɗin fetur, wanda ana magana za a implementing wannan ƙari a farko-farkon shekara mai zuwa. Jiya akwai shiri da nake saurara mai suna Idon Mikiya. Wannan shirin baya wuce ni saboda musamman duniyar mu take ciki, mai Najeriya mu take ciki. Na ji su Muhammad Mungadi sun ɗauko wannan topic sun tattauna shi. Daga zuwan wannan gwamnati zuwa yau, idan wannan ƙarin fetur ɗin ya ƙaru, an yi ƙarin fetur aƙalla sau huɗu kenan a ƙasar nan. Kuma duk wannan ƙarin da ake har yau ana yin sa ne da sunan wai talaka ya samu sauƙi wai. To ni dai ban san ku ba, ni dai ban ga abin da wannan ƙare-ƙaren ya jawo wa talakan Najeriya ba illa ƙara afkawa cikin masifa da bala'i.
In kuma an samu wani sauƙi, to ku faɗa. Ku 'yan Najeriya ne, ni ma ɗan Najeriya ne, ba daga saman bakwai Allah ya jefo ni ba. Haka ne ko ba haka ba? Ni dai ban ga abin da ya ƙaru na sassauci ga talaka ba, in ba bala'i da masifa ba. To in dai dan talaka ake, to ba ma buƙata. Abin da suke faɗa shi ne subsidin da aka saka manya ne da 'yan kasuwa da masu kuɗi suke samu suke mora, talaka baya mora. Akwai rainin hankali a cikin wasu jawaban, kuma muna da hankali, kar ka raina mana hankali, billahi allazi la ilaha illa huwa. Idan ma wasu ne suke karuwa, mu ba 'yan hassada ba ne da bakin ciki, mun yarda wasu su karu. Ko ba ku yarda wasu karu ba? Mun yarda wasu su karu, domin a cikin karuwarsu wasu ma za su karu. Haka ne ko ba haka ba? A cikin karuwarsu wasu za su karu. Ba hassada, mu ba ma hassada da duk wanda zai ci gaba a Najeriya. Duk wanda za a buɗa masa a gwamnatance, gwamnati ta jama'a ne, ta neman ya za a yalwata wa al'umma su samu abin da zai musu sauƙi ne. To in ma kuna cewa ai talakawa ba sa amfana, eh to ba ma amfana, a ba su so su amfana. In sun amfana ma amfana. Domin duk abin da kaga yana yawo na taimako a duniya, wani ne ya samu sannan kai ma ka samu. Ko ba haka ba ne jama'a? Da kuka hana su amfanar mu, ta ina kuka ba mu muka amfana? Amma in kai magana sai a ce ai subsidy din manya ne da 'yan kasuwa da kamfanoni da wata shegantakuna minar ja'irina su ne suke karuwa, don haka ana so ne yanzu talaka ya amfana. To har yanzu dai ƙarin da ake mu ga amfanin ba. Idan wannan labari ya tabbata kamar yadda ake raɗe raɗinsa, to muna kiran gwamnatin tarayya da ta ji tsoron Allah ta cire wannan magana. Ba mu yadda da ita ba, ba ma buƙata. Mayin nan yanzu ana sai da hi 160 da wani abu, haka ne? 176. Ana so ya koma naira 340 jama'a. Naira 340. Naira 340. Me kuke so da talakawan Najeriya ne jama'a? Shugabanni, ku ji tsoron Allah wallahi. Ku sani wallahi tallahi, man wallahu amran min umurin nasi farafaka bihim farfuqu bihi. Annabi ne ya addu'a, Annabi Muhammadu ya ce duk wanda Allah ya bashi wani abu na jagorancin jama'a ta sai ya tausaya musu, Allah ka tausaya mishi. Wa man wallahu amran min umuri ummati fashaqqa alaihim fashquqillahumma alaihi. Wanda kuma Allah na bashi jagoranci ko ka bashi jagoranci na al'umma ta ya kuntata su, Allah ka kuntata shi. Addu'ar Annabi Muhammadu. Mu ba mu muka yi addu'ar ba, manzan Allah ne yayi. Kai kuwa ka san wanda ya addu'ar labudda a karɓa mishi, haka ne ko ba haka ba? Ba ma buƙatar ku dinga takuruwa a cikin mulkinku, ku dinga shiga bala'i, amma ku sani wallahi takura al'umma da kuke yi zai jawo muku bala'i. Wannan ƙarin in dai ya tabbata kamar yadda ake faɗa, to muna sanar da gwamnatin tarayya ba ma buƙata, ba ma buƙata. A janye wannan maganar, a bar mutane su lallaba da wannan rayuwar. Abinci ya yanzu wannan ƙarin, wallahi sai Allah ne ya san abin da zai jawo na ƙarin tashin farashin abubuwa. Dama yanzu ya ake? Yanzu jiya nake ji, jiya wani yake gaya mu, ya ce wallahi hankalinsa ya tashi, ya je zai sayi katin wuta jama'a, katin wutan NEPA, wuta mita na kati, ya je zai saya, sai ya ga wani bawan Allah ya cire 200. 200 za a bashi kati na 200 ya zo ya saka a gidan shi. Katin 200 fa in aka yi ƙoƙari ka sha wutar awa ɗaya in ma ta dawo wutar. Ya ce yanzu bala'in ya kai a ce yanzu mutum ba zai iya sayan katin wuta ba sai na naira 200. Ya ce wallahi ya rasa, har ya dawo gida hankalinsa a tahi, ya rasa ina zai sa kanshi. Haba jama'a, babu tausayi, ba jin kai, ba hangen nesa, ba neman shawarwarin waɗanda suke kusa da talakawa. Yasa duk wanda ya zo da wani abu komai kankanta ya ce bari ya taimaka wa talakawa, wallahi tallahi za mu jinjina masa, yi masa fatan alheri, domin mu talakawan suna buƙatar wannan taimakon, suna buƙata, suna buƙata. Muna addu'a Allah ya ganar da su, Allah ya dawo da su kan hanya. Amma wannan bala'in da ake ƙara ƙoƙarin dannowa al'umma ba mu goyi baya ba. Ba muna kiran gwamnatin tarayya ta ji tsoron Allah, ta janye wannan magana ƙarin, ta gayyato abin da zai amfanar da jama'a, ta sassauto da abubuwa, a samu sauƙi cikin gudanar da rayuwa da addini. Amma bala'in ya kai bala'i, masifar ta kai masifa. Allah ya yi mana, Allah kuma ya kawo mana sauƙi. Mu kuma jama'a dukan mu ji tsoron Allah.
Ai yanzu muka ji irin abin da mutanenmu suke aikatawa da matasanmu suke aikatawa. Ka hau social media ka ga abin da 'yan matan musulmai suke aikatawa. Je ka TikTok ka ga abin da suke aikatawa na bayyana tsaraici da fetsaranci da lalata. Kalli matasa yadda suke shaye-shaye. Allah ba zai kula mu ba wallahi idan ba mu mai da al'amarinmu zuwa gare shi ba. Allah zai iya gallaza mana ta hanyar ɗanɗana mana mugunyar azaba daga miyagun shugabanni idan ba mu ji tsoron Allah muka gyara halayenmu ba. Allah ya ba mu ikon gyarawa. Allah ya zaunar da mu lafiya. Allah ya gayyato mana duk abin da zai zama mana alheri a wannan ƙasa, abin da duk zai zama mana sharri Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mana sauƙinsa. Ya Allah, muna roƙonka ka sa aljanna ce makomar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikinmu. Subhanahu wata'ala, ka biya mana buƙatunmu na alheri. Ya Allah, duk yanda duniya ta rikice, Allah ka nutsar da mu mu kuma. Duk yanda duniya ta ɗau ɗumi, Allah ka sa mu zauna lafiya. Duk yanda al'amura suka rikice wa wasu suka rasa ina za su sa kansu, mu Allah ka kwantar mana da hankali ya Allah. Ya Allah, duk yanda babu taiwa mutane karaskiya, Allah mu ka bamu. Kar ka hana mu ya Allah. Muna roƙonka ya Allah, irin abin da ka jarrabe wasu da su, kada Allah ka jarrabe mu da shi. Allahumma la ta'khudhna bima fa'ala sufaha'u minna. Allah kar ka kama mu da abin da wawayen cikin mu suka aikata ya Allah. Hakika ya Allah, akwai masu zunubi, akwai masu sako, akwai masu laifuffuka, akwai mugaye da azzalumai a cikin mu, amma Allah kar ka kama mu da irin abin da suka aikata ya Allah. Allah ka sa mu zauna lafiya duniya da lahira. Allah ka albarkace mu. Waɗannan shugabanni da muke ta jan hankalinsu akan su ji tsoron Allah, su gyara al'amura, su sassauta wa talaka, Allah ka sa su ji wannan wa'azi. Allah ka ba su ikon aiki da shi. Ya Allah, in sun gyaru mun gyaru, in sun lalace mun lalace, Allah ka gyara mana su. Allah ka dawo da su kan hanya. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا الى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمني ويرحمكم الله.